Babban hikima ta samar da wannan darasi mai albarka shine Ihya'ut Tiras, yanda za mu raya littattafanmu da muka gada na gida na Allah da Annabi. Su ne suka san meye matsalanmu, suka kuma rubutu akan wayannan matsalolin namu, suka gina mu akan gwadaban koyowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi samim wa man walahum bi ihsanin ila yawmil azim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cikin huwacewa ta Ubangiji da liɗifinsa, insha Allahu yau ɗaya ga wannan wata mai albarka na Ramadana na wannan shekara ta 2205, insha Allahu za mu fara gabatar da darussa masu albarka in Allah ya yarda, waɗanda za su kalli gefe na gyaran zuciya wanda muka yi musu take da cututtukan zuciya da magungunansu, wanda cikin taimakon Allah za mu kalli wannan ɓangare ne kamar yadda bayin Allah sufaye suka gina matafiyarsu ga baki ɗaya akan yaya za a yi bawa ya haɗu da Ubangiji lafiya. Kullum damuwarsu shine yanda za a yi bawa ya haɗu da Allah lafiya. Ko da wani ya je yana wani shuguli na daban, kai dai babbar damuwarka shin za ka haɗu da Allah lafiya kuma yaushe za ka haɗu da Allah? To, wannan darasi babban hadafi, mahimman ko hadafi, manufa ta samar da shi shine tunatar da junanmu abubuwan da ya kamata mu lura da su a cikin zukatanmu. Akwai larura, rashin lafiya kala biyu ce. Akwai rashin lafiyar da ka ji ta yi maka signing, za ka tafi wajen likita ne, ka tafi asibiti ko kemis, ka je a auna ka, a baka magungunan da ya kamata ka yi amfani da su. Akwai kuma wacce idan ta kama ka, to baka da inda za ka je ka samu maganinta sai dai wajen bayin Allah na gari. Su ne waɗanda muke wannan gwadabe nasu, su ne bayin Allah sufaye, wanda su ne Ubangiji ya sanar da su wa'innan cututtuka. Misali, rashin lafiya ta farko, idan yanzu malaria ta kama mutum, zai je a masa test, a yi masa kaza, a ɗora shi akan magunguna, a yi masa allurori, wataƙila ma sai ya sha ruwa. Amma yau a ce ga mutum hassada, cutar hassada ta kama shi, ba wani likita da zai ce a yanzu gashi na auna ka, an gane hassada kake da ita, sannan gashi ka je ka sha Panadol ko ka sha kaza ko kuma magungunan gargajiya, a ce in ka sassaƙi wane ne wane ne, bishiyar kaza da bishiyar kaza, za ka samu wannan waraka. A'a, sai dai ka tafi can sai su gaya maka to ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Hasadan nan tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda kirare yake cinye itace. Kuma daman za ka ga wanda yake hasadan nan kullum yana baya, ka ga yana ƙare, yana ramewa, yana ƙarewa, shi wanda ake wa yana ci gaba. To ka ga saɓanin cuta ta asibiti, idan ka tafi aka ganka da irin wannan rashin lafiya, kana ramewa, kana kaza, in aka baka magani za ka warke. Amma ita kuma wannan sai dai ka ci gaba matuƙar ba ɗora ka akan hanya ba. To daman kamar irin su hasada, ƙullaci, riya, fishi, yawan fishi, da irin su al'amal. Abin da suke kira da amal shine buri, dogon buri da sauransu. To wa'innan su ne in Allah ya da abubuwan da za mu gani a cikin wannan littafi mai albarka na Shehu Usmanu radiyallahu anhu, wanda ya kira shi da suna Kitabu Ulumul Mu'amala. Wannan shine littafin da za mu karanta in Allah ya yarda. To ya raba littafin kaso biyu ko uku. Kaso ɗaya da biyu, ɗaya da biyu suna magana ne akan yanda mutum zai gyara ibadarsa, sallah, zakka, haji, tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji, wa'innan rukunan musulunci. Kaso na ƙarshe kuma shine sai ya ƙulla shi akan babi na yanda kuma mutum zai tsarkake zuciyarka. Nan ka tsarkake fatarka, to ga kuma yanda kuma za ka tsarkake zuciyarka. To wannan shine kaso na ƙarshen da za mu karanta cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Ulumil Mu'amalati, littafi mai magana akan iliman mu'amala da mutane. To darasinmu na, ko in ce abu na biyu, babbar hikima ta samar da wannan darasi mai albarka shine Ihya'ut Tiras, yanda za mu raya Littattafanmu da muka gada na gida na Allah da Annabi. Su ne suka san meye matsalanmu, suka kuma rubutu akan wa'innan matsalolin namu, suka gina mu akan gwadaban koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, koyarwa kuma wacce take tsaftatacciya. Daman shi dole ba za ka yi maganin matsala ba sai ka san ita larurar da kuma wa'innan mutane ne suke fama da wannan lalura. Ko da cutar mu iri ɗaya, to kowa kuma akwai kalan maganin da ya dace ka bashi wannan maganin. To da farko, tunda wannan gefe yana magana ne akan sufanci, to ainihin ita kalmar ko lafazin at-tasawwufu me ake nufi da shi? Ainihin al-lafzu tasawuf ma za ya'ni bi, me ake nufi da shi? To mafi yawan malamai wasu daga ciki suna tafiya akan kowa tunda ai shi at-ta'rif zau, at-ta'rif zau, shi ta'arifi ga baki ɗayansa ɗanɗano ne. Akwai kowa akwai irin fahimtar da yake yi wa definition. Za ka ga definition ko kuma a misali za ka ga maudu'i guda ɗaya ne. Kamar yanzu ka zo ka ce noun a Turanci ko ɓangaren nahawun Turanci. To za ka samu malamai mabambanta ko kuma ka samu definition mabambanta sama da wajen guda 20 ko 30, kowa akwai irin yanda ya fassara wannan noun ɗin. Saboda shi ta'arifi ɗanɗano ne, kowa irin yanda ya gane wannan abun haka zai faɗa. To wasu daga cikinsu sai suka ce ba za mu fassara sufanci da wani abu ba, mu kalli harfan da suka zo a cikin kalma at-tasawuf sai mu fassara sufancin da wa'innan harfa. Akwai ta'un, kalmatu ta, at-ta'u, akwai kalma ta as-sa, sadi, akwai kuma kalma ta alwawu, sai kuma kalma ta alfa'u. To wa'innan sai suka ce to sai mu kalli wa'innan a kalmomi guda huɗu, ko kuma afwan, sai mu kalli wa'innan harfa guda huɗu, da su ne za mu fitar da haƙiƙanin ma'ana ta at-tasawuf. Harafi na farko shine atta'u. Malaman suka ce a nan wannan harafi na atta'u yana nufin at-taubatu, tuba. To sai suka ce mecece ita tuban? Ar-ruju'u anil ma'asiyati, mutum ya komo daga saɓo da yake yi wa Ubangiji. Mutum ya bar saɓon da yake Ubangiji. Daman shi duk wani abu na shari'a da duk wani abu wanda yake na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da abin da ya gangara a cikin Alƙur'ani, ana so in dai aka gaya maka ya je kunnenka to ka ɗauki izina. Kamar yanzu mun karanta duk a tarihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura daga Makka zuwa Madina. To haka ne eh, amma yanzu in aka zo aka gaya maka wani zai iya cewa ai labari ne aka bani. To labarin abin da ake so a wannan maganar da aka gaya maka ka ɗauki darasi cikinta. To mu yanzu tunda ba wasu abubuwa ake ba, inda ka ga mutum ya bar gari to wataƙil ta Garba Supa, gudun hijira dai wajibi ne, in ka ga ba dama ka tsere. Ka gane? To irin wannan wataƙil garin ne maka ƙunci haka. To abin da ake so ka ɗauki darasin da za ka ɗauka cikin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina shine kai kuma ka yi hijira daga munanan ɗabi'u da mutum yake aikatawa zuwa kyawawa. Ka yi hijira daga mummunan abu zuwa kyakkyawa. To shine nan suka ce at-tauba, tuba shine ar-ruju'u anil ma'siyah, ka juyo kai return daga saɓo da kake bi sidiƙin da gaskiya, ba wai abin da suke kira da wataƙila za mu gani a gaba al-israr ba, shine tuban mazuru. Wal i'tirafu biya, sannan kuma in kayi laifin ka amsa na yi. Ko a dokoki na duniya in an tare ka akan hanya aka ce ina kaza, baka da kaza, eh baka da shi, eh ban da shi. Duk wanda ka gaya wannan abun to zai samu yar salama, amma ka tsaya a ai kaza ai kaza, to nan ma wani laifin ne. Allahu huwa tawwab, Ubangiji shine mai karɓar tuba. Wal abdu huwa ta'ib, shi kuma bawa shine mai tuba. Mai karɓar tuba sunansa at-tawwab, Allah kenan, shine mai karɓar tuba na haƙiƙa. Shi kuma bawa wanda yake tuban shine at-ta'ib. Akwai hadisi da ya gangara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'ibu minaz zambi kamar la dhanba lah. Mai tuba in yi aika zunubi, in ya aikata laifi ya zo ya ce na yi, ya yi itirafi kamar wanda bai da wannan abun. Sai dai kuma sharaɗan ya kamata, ya kamata. Wal israru as-subutu alal asam wa luzumiha. To israr wanda muka ce wancan tuban mazuru, bai bambanci tsakanin at-taubatun nasuha, tuba na gaskiya, da kuma al-israr, tuban mazuru.
Shi yasa suka ce shi al-israr shine athubutu alal asam, ka tabbata akan zunuban, mutum ya tabbata akan zunuban da yake, wa luzumiha, yannan ko mutum ya lazamci aikata wannan abu. Mafi yawa yanzu a zo sai ka yi laifi ka ce a bari ka ɗauki carbi ka dinga astaghfirullah astaghfirullah, eh ba a ce ba istighfar, amma ba sunan shi wannan abin istighfari. So da kai a karan kanka daman zuciyarka bata sa wa ranta za ta daina aikata wannan abun. Shi kuma annadin wa alama fata, ko kamar yadda dai duk mai ahalari ya gaya mana wa'annan, a karan kanka iya abu ɗaya ya kamata ma misali mutum ya lura da shi, lokacin da ka tsawon lokacin da mutum ya ɗauka yana saɓan nan ya ɓata lokacin shi ba a ɗa'ar Ubangiji ba. Kuma alwaqtu kasayfi in lam taqta'u qada'aka, lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi cikin ɗa'ar Ubangiji ba shi kuma zai yanke ka a cikin saɓon Ubangiji. To gashi ka zo ka ƙarar da lokacinka ba a ɗa'ar Ubangiji ba, ga zunubi ga kuma lokaci ya tafi. To sai suke cewa amma a wajen su bayan Allah sufaye mai tuba take nufi, iya an ya tuba insanu, mutum ya tuba min kulli fi'ilin aw zikri shay'in siwallah, daga dukkan wani mummunan aiki da ya aikata ko kuma tunawa ko ambaton wani ma wanda yake ba Ubangiji ba. Yanzu kawai ka zauna kana yi da mutane, bayan kuma a wannan lokacin zaka iya riƙe carbi kana la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Shine sarkin yaƙi yake cewa ko idza shagilu bi an ilahi wa innani la mushtagilun billahi wal ghairu shagilu. Yace wallahi idan mutane suka shagaltu da ni suna cewa Nasiru na yi kaza, Nasiru na yi kaza, to ni kuma la mushtagilun billahi, ni kuma zan shagalta da Allah ne, wal ghairu shagilu, can mutumin na yana can shi ya shagalta da ni. Har a nan suna faɗa suna cewa an taɓa zuwa an ce da shi wane na zagin ka, wane na cin mutunci ka, sai ce shikenan ya hutar da ni. Aka ce kamar ya? Sai ce to ai ni ya kamata in zauna in zagi kaina saboda takaita ayyukan alkhairi da nai. Sai shi kuma ya je ya zauna shi kuma yana zagi. Da uhum yasubbuni falillahi darrahum ko darruhum yusabbuna man aula lahu sabbu nafsi. Yace ni ya kamata in zauna in zagi kaina, sai kuma ni je zagi. To saboda haka me muke dai faɗa, lokacin da ka aikata wannan laifin lokaci ne wanda ya kamata a ce ka zauna ka ambaci Allah. To amma ka je kuma kana mutum ya je yana aikata wani abu daban. Ko kuma suka ce me tuba? Tuba shine ma'arifatu azmi durar zunubi, ka san mutum ya san girman laifin da ya zauna yana yi. In ka san girman laifin da zaka zo ka zauna yana yi, daman ba za ma ka zauna kai ba. To sai Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu yana cewa tuba akwai wasu tubala guda huɗu da ya kamata a ce an lura da su. Na farko, an yamlika lisanuhu min al-ghurur wal ghiba wan namima wal kazb. Mutum ya zamanto ya kame bakinsa daga rudi da kuma cin naman mutane da kuma yin ƙarya da sauransu. Ya zamanto in ka kame da wannan abubuwan to tabbas ka yi tuba, ka aikata tuba. Sai na biyu, Allah ya rali ahadin fi qalbi hasdan wala adawa. Kada mutum ya ƙullace ɗaya daga cikin mutane a cikin zuciyarsa, ya rinƙa yi masa hassada ko kuma ya rinƙa yin adawarsa. Wannan magana akan hassada da adawa duk Malam Shehu Usman ya kawo a cikin littafin Allah da in mun je a lokacin za mu buɗe bayanai a kansu. Amma dai ya ishi mai hassada hasara ta lokacinsa, shi wancan Ubangiji ne ba shi, kai kuma kana nuna kamar baka yadda da hukuncin da Ubangiji ya ba. Kai ma idan da zaka roƙi Ubangiji to da ya baka wannan abu. Sai abu na uku, an yufarika ikhwanus su, ya zamanto mutum ya ƙauracewa duk wasu ƴan uwa waɗanda suka zamanto za su kusanta shi da aikata mummuna. Ba wai sai lallai ƴan uwa ba, duk wanda ya zo jikinka ya zama ɗan uwanka. To duk wanda ka san zai kusanta ka ka aikata wannan abin mummuna to ka ƙaurace masa. Ikhwana as-su fa innahum hum allazina yahmilunahu ala hadha at-tariqa wa yudayyi'una alayhi suhat al-azm fi at-tauba. Su ne waɗanda za su ka tura shi ya je aikata wancan laifin, sannan kuma hanyar da zai bi ya tuba ga Allah wannan kuma su nuna mai ai ba sai ai kana da tsawon lokaci, kana da kaza, kana da kaza. Sai na ƙarshe, an yakuna musta'iddan lil maut. To ya zamanto ko da yaushe kuma yana fa ya shirya wa mutuwa. Saboda ita ba sainin ake ba, ba kuma a shekaru yake ba, ba kuma a ƙuruciya yake ba. To idan mutum ya rinka sa wannan mutuwa a cikin zuciyarsa, to dole in Allah ya yarda zai zamanto mafi yawan ayyukan da yake zuwa aikata ayyuka ne na ɗa'ar Ubangiji.
Daman bayan da za a ce mutum baya sabo, wannan manzon lazi la ma sa aqat wa man lahu husna faqad, wannan shugaba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nadiman mustaghfiran lima salaf min at-tauba. Sannan kuma abin da ya gabata ma ka aikata shi, mutum ya rinka ladama, saboda ai baka da tabbas Ubangiji ya karɓi wannan tuban naka a wannan lokacin koko bai karɓa ba. Da kai in ma ka ma cika shuruɗu tawbata din, ka ma cika sharɗa, to shin Ubangiji ya karɓa? Ai ba mutum ba shi da tabbas, ba shi da garanti akan an karɓa ɗin. Kamar sallah ce yanzu ka je kayi azhar, zaka je kai la'asar, to kana da garantin azhar ɗin da kai an karɓa? To kaga dole mutum ya zamanto ko da yaushe yana kwaɗayi, yana da kaza na wannan abu. Mujtahidan fi ta'ati rabbi, sannan kuma mutum ya zamanto yana mai yin ƙoƙari iyayensa wajen bauta ta Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal. Wayannan su ne abubuwa guda huɗu da shi Maulanmu Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu ya kawo. Wa qad su'ila Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu, an tambayi Sayyidina Al-Hasan al-Basri an taubatin nasuha ko an taubatin nasuha, akan tuba wanda yake nagari, tuba wanda yake mai kyau, tuba wanda yake karɓaɓɓe a wajen Ubangiji. Faƙala, sai ya ce to tuba wanda yake karɓaɓɓe a wajen Ubangiji nadmul qalbi, ya zamanto zuciya ta yi nadama a karan kanta, a zuciyar mutum, mutum ya yi nadama a cikin zuciyarsa. Wastighfar bil lisan, sannan kuma yana tuba ga Allah da harshensa. Wa tarki bil jawarih, sannan kuma gaɓoɓin mutum sun bar aikata wannan abu. Wa idmari Allah ya uda ilai, sannan kuma mutum ya sa a zuciyarsa in Allah ya yarda ba zai ƙara koma wannan aikin ba. Na farko zuciya ta yi nadamar abin. Na biyu mutum ya tuba a harshensa. Na uku mutum gaɓoɓinsa su bar wannan abu. Na huɗu, cikon na huɗu shine ya zamanto mutum ya sa wa zuciyarsa in Allah ya yarda har abada, har ya bar wannan doron dandamalin na wannan ƙasar, ba zai ƙara aikata wannan abu. Zunnunu al-Misri shi ma radiyallahu anhu an tambaye shi akan tuba, sai ce taubatul awami tarkiz zunub, tuban gama garin mutane, gama gari wanda ba su da matsayi, ba su da igiya ɗaya ko ta biyu ko ta uku, to tuban su shine su bar zunubin aikin laifin da suke aikata. Wa taubatul khawas anil ghafla, su kuma tuba na keɓantattu, tunda ai ko a mataki akwai musulmai, in ma mutum ya zama ma musulmi, to akwai musulmai, akwai kuma muminai, akwai haka dai matakai dai ga suna misali Ubangiji diyar rarraba. To ballantana mu da muke yan amshin shatan musulmai. Saboda waye musulmi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ƴan uwansa suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa, wannan shine musulmi da a ma'aunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai su kuma ya zamanto gafalar da suke gafala, ya zamanto a'a baka aikata wancan abubuwa, amma kuma da'ar Ubangiji irin na kasala na sauran wasu abubuwa, to ya zamanto a ce mutum ya bar wannan gafala. Sai akwai ayoyi sosai wanda dai tunda jalsar Ubangiji yana cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ya ku mu'minai ku tuba ga Allah ko kun samu rabauta a ranar gobe alkiyama. A wata ayar Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalali yana cewa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Waye azzalimi? Shine wanda bai rinka tuba zuwa ga Allah ba. Da wa'incan kuma sharaɗan guda huɗu da muka faɗa, kamar yadda Sayyidina Al-Hasan al-Basri ya kawo. A wata ayar Ubangiji ya ce inna Allah yuhibbut tawwabin, Ubangiji yana son masu tuba zuwa gare shi. Wato sharaɗi ne ma na soyuwar Ubangiji zuwa gare ka ya zamanto kai kana mutum yana tuba zuwa gare shi. A wata ayar Ubangiji ya ce wa inni lagaffarun liman taba wa amina wa amila wa amana wa amila salihan summa ihtada. Ubangiji yake cewa shi mai gafara ne ga wanda ya yi tuba, ya yi imani kuma ya aikata aiki mai kyau. To kaga meye sharaɗan Ubangiji ya gafarta maka? Ka yi tuban, ka yi imani, sannan kuma ka aikata aiki mai kyau. Ya kuma gangara a hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa at-ta'ibu min az-zam kamar la zamba lahu. To muna roƙon Allah Rabbil Izzati wal Jalal ya azurta mu tuba zuwa gare shi, tuban da zai amfane mu a duniya da lahira.
Yana daga abubuwan da tuba na gari ke jawo wa bawa. Na farko akwai saukar ruwa. Saukar ruwa. Idan ana fari, ya zamanto mutum ana fari, ana yawaita fari, gashi ba ruwa, mutane da dabbobi da daji duk yana buƙatar ruwa. To babban abin da ake so a wannan lokacin a koma ga Ubangiji, a yi ta tuba zuwa gare shi. To wannan tuban yana jawo saukar ruwa kamar yadda ya gangara a cikin faɗin Ubangiji, yursilis sama'a alaikum midrara. Sannan al-imdadu bil amwal wal banin. Idan mutum yana ya haɗu da rashin lafiya ta aljihu, dama akwai addu'a da ake, Allah ya ba mu lafiya ta gari da ta jiki da ta aljihu. To idan mutum ya haɗu da rashin lafiya ta aljihu, sannan ko kuma Ubangiji bai ba wa mutum haihuwa ba, to nan ma tuba ga Allah, tuba nagari kamar yadda muka kawo a cikin sharaɗan Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, to wannan Ubangiji zai yalwata aljihun mutum, sannan kuma Ubangiji zai ba shi zuri'a ta gari. Shine wa yumdidukum bi amwalin ko wa banina. Sannan sai kuma shiga aljanna. Shiga aljanna yana daga cikin ƙofofin da bawa yake samun aljanna shine yawan tuba zuwa ga Ubangiji. Sannan idan mutum yana so Ubangiji ya ƙara masa ƙarfi na zahiri da na baɗini, to shi ma yawan tuba. Sannan kuma idan mutum yana so ya samu fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, shi ma yawan tuba zuwa ga Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal. Idan Ubangiji kana so Ubangiji ya tunkuɗe maka wani mummunan abu na bala'i, to yawan tuba yana kawo wannan abu. Sannan kuma idan kana so Ubangiji ya kawo maka alkhairai na zahiri da na baɗini, waɗanda ka sani da wanda baka sani ba, shi ma tuba yana kawo wannan abu. To ya wannan dai. Sannan kuma yana daga cikin dai dalilin saukar rahama ta Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal. To yana daga cikin dai abubuwa mabambanta, ina tunanin mu rufe da shi. Da ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis a sati. Wallahi wannan mujarrabi ne sosai. In dai mutum zai iya daurewa ya yi istighfari, a ran Litinin mutum ya yi istighfari 31,000. Ran Talata ma mutum ya yi 31, 31,000. Ran Laraba ma mutum ya yi 31,000. Ran Alhamis ya yi 31,000. Wallahi duk wata buƙata da kasa dai a wannan bigiran, Alhamis ɗin nan ba za ta cika ba, ko kuma cika Alhamis ɗin nan sati dai ba zai zagayo ba, sai Ubangiji ya biya wa mutum buƙatarsa. Amma dai ana yin shi ne Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Ko da ka yi in wani satin kana ganin za ka ƙara yi tunda buƙatun yanzu da yawa, to Litinin dai, Talata, Laraba, Alhamis. Sai dai kuma ka san irin waɗannan abubuwan dama suna da nauyi. Sai ka zo ka yi wannan kuma to ga wata buƙata kuma sai ka gaza yi. To wannan da mu gabaki ɗaya da malamanmu da suka gaya mana wannan abun kuma muka gwada, da kuma sauran 'yan uwa gabaki ɗaya, da Allah ya sa mu zamanto masu tuba zuwa ga Ubangiji, tuba na gaske, kuma Allah ya karɓi tubanmu. Dukkan ibadojin da muka fara a cikin wannan wata na Ramadana da wanda za mu yi, Allah ya karɓe su alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan duk wanda ya ji saurari wannan jawabi namu na zama na farko, ya kamata ya lazamta wa kanshi, ko da ba wannan aikin ba, ya zamanto ya rinƙa tuba zuwa ga Allah, ya yawaita, ya yawaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala